Nasaba ga addini. Ita kanta tana da addini, iyayenta ma na da addini. Fa subhanallahi, in an shiga sai a hankali. Sai a hankali. Sai dai a yi ta tayi da du'a'i la Allah ya hudisu ba da zalika amra. Haka annabi rahama yake, fazfar bi zati kai riba. Ka ganimci mai addini ta ribat yadaka, a rayuwarka za ta yi maka kyau mana. In ka samu mai addini ka samu rayuwa, rayuwa za ta yi maka kyau. Saboda haka nan ƙalubale ne ga samari. Kuma ko kuma iyaye mata, ƙalubale ne gare ku wajen ba da tarbiyya. Tunda ba za a samu yarinya na cin abinci a gidan jana'iza in ba jana'iza ba sunanta ta'aziyya ko. Ba ka ganin yarinya ta ci abinci a wurin ta'aziyya sai dai in mamanta na ci. Da zaran mamanta ita ma ba ta ci. To ai kuwa su ma 'yan matan haka ai ba za su ci saurayin da ke cin abinci barkatai bai da kamewa, al'iffa. Yana daga cikin akalaku, ɗaya cikin hudun akalaku, kamar yadda muka shi a ikisi. Saboda haka nan mai cin abinci barkatai ba a sashe cikin ainihin me yasa kaya marasa mutunci, mai yin askin banza, mai wane ne yan kabibiya da hannun uwa a ciki. To kaga dole ka nemi a nemi tarihin wannan ɗan, a nemi ainihin tarihin iyayensa. Ba wai za a zo ka zo in ganka da ido na. Me za ka gani a ciki? Me za ka gani? Ka bi an yi kaza ta taso ce to kafin komai bi tarihin mahaifiyarsa, bi tarihin mahaifinsa, bi ɗau tarihin kakansa. In musulunta yi ba matsala ne ba musulunta, wani karamci ne ma. Amma a duba daga inda aka musulunta zuwa inda za a tsaya. Saboda haka nan tun lokacin aka fara tarbiyya. To ya za ka, ina za ka haɗa wannan da na duniya? Na duniya bukin ranar da aka haife shi ko birthday. Shi ne mauludi asalin wanda ake wa Yesu. Ba wannan ne ba, duk shekara ana masa birthday sa. Aiwa uwar aiwa ki ka auro ƴaƴan bidi'a, jikokin bidi'a. Halaka bayan halaka, ba addini. Wannan mataki na farko kenan. Sannan kuma aka ce mai addini har yanzu ina akkadawa. Kakka je kana auren mai kaje maka mahaddaciya ko ka auro mai digiri. Malam digiri ba addini, mai amfanin digirin? Hadda wannan in ba addini, hadda hadisi ne ta haddace sittu sihahi, tana cikin mahaddata sittu sihahi, sittu sihahi ba tarbiyya ina kanta. Haddan Qur'ani bai tsaya mata babu tarbiyya, ta zama magon, me ya sunan gwani mace gwana, gwana na samu kayan ta kai gwana. To wannan gwanin ba ta gwana komai, ba tarbiyya, babu tarbiyya. Tashi na biyu duk da ba ƙirga sunai ba, wa fi liqa'i zawji, har wajen in ana neman ɗan, tarawar miji da matar wajen dasa maniyi wanda in Allah ya ga dama yakan faro ɗa daga gare shi. Ya hussu ala zikrillah, ana jan hankali a ambaci Allah a wurin nan tarbiyya ta taso. Wa du'a'ihi bi hifzil hadal mauludi, da du'a'insa a tsare wannan ɗan, hatta babban tsaro, lafiyan zuciya, tarbiyya. Ba wai zo lahiyayye ba a haife shi lafiya ya girma gaggabe ya zama bayi da yawan cuce-cuce zuciyar fa. Hissan wa ma'anan wannan du'a'i min kulli makaruhi, makaruh na duniya ne ko makaruhu na ma'anawi. Qala sallallahu alaihi wa sallam, law anna ahadakum, inda abu a ce ɗayan ku, idza ata ahlahu, Allah ya kaddara lokacin da zai tara da iyalansa.
Qala bismillah Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Du'a'i ma'ruf. Faqada bainahuma walad, Allah ya kaddaro da tsakaninsu, lam yadurruhu ash-shaytan. Duk wannan ana gama duk wannan yaƙin shaitan ɗin da farmakinsa da wane ne ɗinsa nan, Allah zai kare shi daga nan. An sa masa sulke tsakaninsa da shaitan. Yanzu kai dai ka nemi sulken ka kasa, ka ci gaba da azkar na dare daban, na rana daban, na bacci daban, na faɗuwar rana daban, na hudowar rana daban, na bayan sallah daban, azkar. Bal ka ƙara banda wannan ma, wai hussul aqima ala zikrillah. Allah na kwaɗaitar da, ko manzon Allah na kwaɗaitar da wanda bai da ɗa ya ci gaba da ambaton Allah. Ɗan na Allah ne, Allah zai bashi. Wal istighfari, da neman gafara, was sadaqa. Abu nawa? Yawan du'a'i, ambaton Allah, yawan neman gafara, sannan kuma ya dinga sadaka da abun hannunsa na haƙiƙa, inda sadaka mai sunan sadakan gaske, ba sadakan neman suna ba. Ga sadaka gashi nan dai, kai amru ma'ruf. Wa kada yasha Allah, Allah in ya ga dama yana iya ganin dama an yakuna zalika limaji'il waladi sababa. Shi wannan zikirin ba da istighfari da wannan sadaka ta iya zama dalili. Rawa Abu Hanifa radiyallahu anhu fi masnadihi an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma annahu ja'a rajulun min al-ansari ila an-nabi. An ce wani mutum daga Ansarawa ya zo wurin Annabi, ya ce masa: ya jakadan Allah, ma ruziktu waladan qattu wala waladani. Allah bai bani da ba, kuma Allah bani da ɗa. Yau ga wasu suna aihuwa suna kashewa, a ce ɗebi biyu a ciki, sauran a ta kashewa. Subhanallah. A dakatar da haihuwar, a yi menene da wasu hujjoji ma anzalallahu biha min sultan. Ce ah, ba ka da ɗa, Allah bai ba ka ɗa ba. Ita i fa aina anta min kasratil istighfar? Ina kake da yawan istighfari? Ga istighfari araha, sayyidun ne ko sauran istighfarorin? Ha akwai yawan istighfarori, hatta akwai sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa zuwa ƙarshe. Ha akwai sayyidul istighfar wanda babban ne, shine shugaban su gaba ɗaya da sauransu. Wa kasrati sadaqa, da yawan sadaka, to zaka biha, za a azurtar da kai. Shin ɗa za a baka, ko kuma Allah ya azurtar da kai aljanna, ko Allah ya baka abin da zai baka, ko ya baka nutsuwa. Fakana rajulu, shi dai wannan mutum ba an sare an ce yuksiru sadaqa ko yuksiru istighfar. Ya riƙe wannan magana ta Annabi da kyau, akwai ambaton Allah a ciki, sadaka, istighfari. Jabiru yake cewa fa wulida lahu tis'atu dhukur. Allah ya bashi ya'ya wajen tara, ya'ya tara. Allah mai iko ne. Wa ma huwa inda Allah bi aziz. Qala Mulla Ali fi sharhihi lil hadith, wannan malami na cewa a sharhin wannan hadisi, wa la'allahu muqtabasu, zai iya yiwa wannan magana ta Annabi ma a raifato ta akai, wato tsamo ta akai, min qaulihi ta'ala hikaya an Nuh alaihi salatu wassalam. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yace jama'a, ko yawaita neman gafara ga Ubangijinku tabaraka wa ta'ala, shi mai yawan gafara ne. Mala in ka samu rufin asiri duniya da lahira, ai shikenan. Yursilis samaa alaikum, zai sako sama gare ku mai dara ruwa jere.
Wanda suka noma shinkafa bana sun san fa'idan ruwa jere, sun san fa'idan ruwa ba jere ba. An yi fari bana ko? Irin wani fari ɓoyayye ɓoyayye haka. Ba a rasa ruwan gaba ɗaya ba, kuma ba a samu ruwan gaba ɗaya ba. Sai aka waye gari mu'uzamin shinkafa dai a wurare da dama, to sai dai Allah ya sa albarkan abin da aka samu. Amma ba ta yi ba. Inda ake 60 kaga an tashi da biyu ko uku ko huɗu. To kaga wannan rashin ruwa jere ne. Saboda kana an yi ruwan a bari sai ta kusa bushe a ƙara wani, sai ta kusa bushewa a ƙara wani. To sun san menene fari. To wannan ga fari bala'i ne daga cikin bala'o'i. To amma da a za a tsaya a yi istighfari, to kuma mu'uzamin mutane ko ba gaba ɗaya ba. To mallam Allah zai ba mu ruwa da zai mana amfani a jere. Baya yankewa. Dole kana tafiya duniya kana karatun Qur'ani kana lura da me ke gudana. Shi an fi gane karatu. Ka rabbaɗa shi da abin da ya auku. Kusan daidai nan dai Kaduna dai wasu ɓangarori da dama mun ga haka. Nan cikin masallacin za ce ga wani nan, ga wani nan, ga wani nan sun yi aron gama da farin nan. Farin nan ya ji masa. Banda wannan abinci yumdidukum bi amwal. Allah zai ƙara muku dukiya. Dabbobi za su hayayyafa. To ai tun da aka samu ruwa ma ya amfanin gona zai tafi. Yau ga masara. Kusan kai ka ce abin da take hari 100 take hari. 60 da wani abu, amma ji aka ce an jibge kuɗi a kowane ƙauye. Ba ma sai ka ebo ta ka kawo gari ba, a gona nawa ne ka sayar, nawa ka ji ana sayarwa, kaza na ji ana sayarwa, to ka sayar haka ba ni ita kawai. Ka san ko da wani abu nan gaba. Ba na ba? Sai a yi hattara kuma dai a kama Allah, a ɗauki asababu. Asababu ba za su fitar da mu ba sai Allah. To kuma ba za a kama Allah tsura a ce babu asababu ba. Shi Allah ne ya yi ittikhadul asababu, amma asababu ba su za su ba ku amfanin ba. Kai aure asababu ne kana neman ɗa. Sannan kuma ba asababu ne zai ba da ɗan ba, ga masu aure barkatai ba ɗan, Allah ke ba da ɗan. Kai ittikadul asbabu amma kan ka dogara da su, ka cire su a ranka. Amma fa ka tanada. Sannan Allah zai yi maganin abu. Wa yamdidukum bi amwali wa banina. Kaga nan akwai istighfari ko akwai sadaka ko. Ikhwatul Islami a gurguje. Wa haula ila atfal wa inna ya'i allazina yumathiluna al-bara'ata, wanda gasa suna nuna mana kadaita Allah da suke sun yakice duk wani gunki, duk wani abun da ba Allah ba, in dai ba rataya musu akai ba, ba su san laya ba sai ran da ka rataya musu. Wa tursamu ala wujuhihim wa harakatihim ishraqatul fitrati, hasken fitira na bayyana a fiskarsu da motsinsu ar-rabbaniya. Daga yaro ina tun ina zaune ina koyon zama ina sallah, muna gani a cikin masallacin nan can yaran nan masu ihu lokacin muna sallah, sallah fa suke yi, ya miƙe tun tsure ta Allahu akbar, Allahu haka za ka je in ka gan shi sai ka tanda sai dai ruku'u da sujadan duka kusan guda ɗaya, ya miƙe na koyi gudu zo gaban ka ya sujada. Shi yana so ya sallah kusa da ya san ka ko bai san ka ba, ya zo ya bai bai kai kabbara. Fitrat Allah alladhi fatara an-nasu alayhi. Kai yanzu yaron da yake zuwa yana zuwa ya shiga sahu ya yi sallah ya gudu ya koma wurin maman shi, in ya lalace laifin waye? Iyaye laifin mu gaba ɗaya. Mu da ba mu faɗakar ba kuma ba mu tsaya tsayin daka ba, lalle sai a yi duk ɗan da ya to irin wannan ɗan malam in an jima shekara kaza sai ka same shi ya zama wani abu daban. Wai wannan ba shi ne kullum nake ganin sa masallaci ba, ce shi ne. Shi ne muka sha faɗa da shi a cikin masallaci, shi ne gashi ya zama wani ƙwaro yanzu daban. Laifin iyaye. Ƴaƴanmu na son Allah, amma an samu matsala a tarbiyya, Imma ta wajen iyaye ko ta wajen uwaye ko wajen duka ko makarantu. Saboda kana ai ma me yake da suna wa haula ila atfal yumathiluna al-bara'ata, ainihin wankakku ne, zuciyarsa wankakkiya ce, suna walwala. Ma za sana'ana lahum ba'da wujudihim, mai muka tanada musu bayan samuwansu? Ma hiya akhata'una ma'ahum, wanne kuskure muka yi daga wajensu? Wa kaifa waqi'una wa iyyahum? Wa ma hiya ansabu tariq, wacce hanya ce tafi wa afdalul wasa'il li tarbiyatihim? Inna tifla bi bara'atihi, ɗa dai in ka duba kuɓutansa daga duk wata shirka, ko inna tifla bi bara'atihi wa naqaihi, da tsarkin ransa da zuciyarsa, lauha natifa, allo ne wankakke gogagge, yuktabu fiha almurabbuna ma sha Allah. In ana son ya zama na kirki, zai zama na kirki. In ana son a ɓata shi, za a iya ɓata shi. Idan aka bar shi, to dotti ma kaɗai ya ishe shi. Walakin ma yuktabu al-yawma lahu atharuhu fi mustaqbalil tifli gadan. Yau abin da aka koya masa zaka gan shi gobe a rayuwarsa. Wanda ya taso da ibada da nace da karatu da wane ne, to zaka ga wannan abu ya bayyana gare shi nan gaba. Wa min huna ya'ti khata'una, nan laifin mu ke zuwa da kurakuran mu ahyana fi adami taqdirin nazarati lil, rashin ɗaukan muhimmanci akan ɗa. Fadlan anil kalima, ballatana a bashi kalman da zai amfana da ita. Dubi kalman da annabi yi wa ɗan Abbas: inni ya gulam inni u'allimuka kalimat, har zuwa ƙarshen hadisi ma'rufu da dogon mun haddace. Ka dubi lodin da ke cikin wannan hadisi. Yau hadisin muke nema aiki da shi. Yaro ne ƙarami akan kuma ya riƙe garam. Yaran da suna fahimta, suna riƙewa. Ku dubi yaro na da muka yi faɗa a gindin fila, ɗan gindin fila. Muna karatu na yi, sai na ga yana gingidi. Shi kenan sai na tashi na masa kaman da wasa: don me kake min bacci a makaranta? Ta hau makarantar ku. Sai ce ba bacci nake ba. Na ce ba bacci kake ba, to me? Na ce malam ba ya maimaita min ba. Wani wurin ya yi kuskure, wani ya faɗi daidai, wani wurin ya haka dai yi bi magana sai da ya ta ƙarshe daidai da kuskure, daidai da kuskure. Ashe ba bacci yake ba. Ina baccin yana naɗa, ina baccin yana naɗa, tun bai kai koyi bai ma kai riƙe littafi ba, littafin ma bai nema ba, neman bayan filaye jingina ba shi. Ina son tashe shi daga jingina, ni ban jingina ba, kai za ka je ka jingina, ga ta ba su jingina ba, sai gashi ya bani mamaki. Suna riƙewa, suna riƙewa. Za ka mai samu uzumin yaran da bai kamata su yi sallah ba kuskure ba, sai ka ga ɗan ƙaramin yaro ya samu ya kabbara, ya yi ruku'u, ya yi tsaye, ya miƙe, ya sake kabbara, ya yi sallama, ya zauna. Ya sake ƙaruwan, ya ga dama ya raka'a huɗu bai kuskure kwaɗa ba, sai dai kuskuren zuciya, wannan kuma dama bai balaga ba, alkamalu lillahi. To kaga in ba zuwa masallaci ba, ina zai iya wannan? Ana koran su, ana bari, ana menene, ya ce akwai amfani a shi. Fadlan an kalima, to ballantana a bashi wata kalma sukan riƙe. Aw sulu, ko a koya masa wata mu'amala. Sulu, yanzu ka tau da yaro masallaci, sai kaga yana kallon ka, mun kun ka zauna kuna tahiya, iji bakin ka na shi ma ya duba ya kalle ka kalle shi ma ya fara bai san abin da ke faɗi ba. Can ya sake kallon kai ga yatsan ka na motsi, shi ya ajiye hannunsa shi ma in ya motsa yatsa ya kalli yatsan ka, ya yi daidai da naka. In ya sake motsa, in ya yi haka ya gyara, ya sake gyarawa, kaga ina ta yi. Aw, ashe suna koya daga sulukinmu. To ko mugun abu muke haka suke riƙewa. Mai daɗi ne ya kamata a faɗi, ban da marar daɗi. Ko me muke aikata suna koya. Mutum dole ne ko wasa kuke da misalin da wani kaga yara ko yara dole a bari. Ballantana a ce misali aboki ne zai yi magana da aboki, sai kunduma abokin zagi, ɗansa na kallo.
Me kai ka karantar da su? An karantar da su wani mugun karatu. Dole ko da faɗa za ka ko menene ko kalla akwai yara a kusa, to ya kamata a canza, a bari su bar wurin, ko a kora su, ko kuma a yi menene. To me zai zama ba za a haƙura ba gaba ɗaya? Tun da yanzu an girma har ga yaran nan masu koya. Fi mustaqbal tifli gada. Wa min huna ya'ti khata'una, na wuce wannan duka suluku nake ciki. Amma matifili bi shakalin am. Wa ma min shakkin, ay ko shakka babu, anna hadhihi an-nazara aw al-kalima, wannan nazara ma'ana ra'ayi magana da ka karantar da shi, awil kalima ko kalman da ka faɗa masa, allati wajjahanaha littifili, ma'ana ya riƙe ta yake yi. Aw suluki ko a aikace ka aikata, allazi ta'amalna bihi ma'ahu, tadhallu kulluha aliqatun fi dhihnihi. In kana sauraron yaro haka ko a cikin masallaci, za ka yana ƙoƙari koyi da babansa. Abinda babansa yake a sallah za ka yana dan kwatantawa. Za ka dinga jin kalmomin wannan kalmomin wane ne, in ka biya da sakatar da jikan shi ne, ko kuma ɗan shi ne, ko kuma menene ɗinsa ne, yana kwaikwayon irin abin da yake yi. Wa zalika atharun fi sulukihi fi ma ba. Wa min akhta'ina, na daga cikin kurakuran ma'a tafalina, annana na'ani kasiran bi shakalihim adh-dhahir, muna kula da siffarsa ta bayyane. Ko yi masa ‘yan ɗinke-ɗinke, lura da kwalliyarsa, ya shafa masa mai, ‘yan takalma, ‘yan menene haka, siffarsa ta zahiri ake kula. Abincin da zai ci, wani wafiru lahum anwa almalabisi, har kayan sawa kala-kala, asnafat ta'am, wa nan ijo lil mardi, in ciwo ya same shi muhaukaci. Yusibu abdanahum wa yad'ufu ihtimamahum bit tahdhibi. To wancan ba laifi ne ba, amma ba shine haƙiƙa ba, ba shine gaya ba. Kaga mun watsar da tarbiyyantar da shi. Yaron ka yayi ƙarya, baka damu ba. Kullum duk abun da ya shiga jiki fitar da shi akwai wahala. Ba abu mai wahala irin mutum ya saba da abu ka raba shi da shi. Kasancewar in yi ƙarƙace ƙuruciya ne, yaruntaka ne, bayan an riga an ɓata shi. Abin da zai taso na gaba to ya fi muni, domin da a ce yaro a ce kwanda yin rashin lafiya da ya ƙarya. Ƙarya, saba alƙawali, yi alƙawali ya saba. Irin dai wa'innan akhlaqu ɗin, mutum bai damu da a raba shi da wannan ƙarya ba, bai damu da zage-zagensa ba. Amin tahazibi idan mutum ya taso haka bai amfani. Sai dai jika kawai, amma ya daina ƙarya zai wahala. Kuma ku kalli irin ƙaryan da 'ya'yanmu suke yi bayan mu ma muna yi. No bi tahzibi nufusihim, amma tahzibi abadanihim wa thiyabihim wa ta'amihim, wannan kan za a kawo mai kyau. Amma maganan gyara masa zuciya, ko ɗazu maganan da nake ainihin mutum ya samu yadda uwarta ba ta cin abinci a masallaci, ba ta cin abinci a kasuwa ko a gidan ta'aziyya. Sai kaga wannan ba ta rayuwan ne, ba ta jikin ne, ba jiki ba, ba ta asalin zuciyar ne. Wal inayatu bi akhlaqin, ba a kulawa da tarbiyyansu, wa mutaba'ati adabihim. Wa in sha'u an hadha, abunda zai biyo daga wannan shine wa zaka nasha'atuhum mu'azzimina lishakaliyati. Shikenan an tarbiyanci dawusu, ya haifi dawusu, sai kwalliya kawai. Magana ya ƙarya zai bari, sata. In yi sata ba a ɗaukan matakin da ce ƙuruciya ne zai bari, ƙuruciya ne zai bari. Yaushe zai ba sata ya saba ya ɗauka ya ci, ya yi amfani da shi. Dole malamai su ɗauki mataki, amma ala ra'asihim aba'u. Wa fihim da'afun zahirun fi taqdir al-qiyam, suna da rauni wajen tarbiyya. Wa ulul himma, gaba himma.
To ya saba sai dai ya ci, ya sha, isa tufafi, amma abin da ya shafi wahala bai san ta ba. Wa khawd girammaril hayati, da shiga furmutsutsin rayuwar da zai sama wa kansa abin da zai ci addininsa, ma'al hifazi ala mahasin al-akhlaqi wa jamil sulukiyat. Wa min akhta'ina al-kabira qillat al-awqat al-mukhassasatu lil julus ma'a al-atfal. Ƙarancin lokaci zama da 'ya'yan nan na musamman, ballantana a ce irin su idan ba an yi sa'an uwa ba, mu ke da lokaci, mu ne ko muka fi kowa rashin lokaci masu karantarwa. Muna da lokacin karatu ba iyaka zama da su, to amma kuma ita ko sai uwar ta kawo maka su. In ka ce za ka matsa sai ka nemo su, e lalle su zo inda ake ka, to uwar ma bata zo ba. Ka so ko ka gan su rana ɗaya rabi da rabi ne. Da me za ka yi da shi, da uwar ko su? Kai ko da Allah ya taimake ka babu nauyi a kanka da yawa, dole ka ware lokaci na musamman a kullum ɗan nan ka zauna da shi, ka ba shi abin da za ka iya ba shi. Kada kuma a waye gari ka samu lokaci, ashe lokacin na kallon TV ne, ka halaka 'ya'yan. Ko lokacin ka ba su waya, ga kaza, ka iya shiga wuri kaza, kai kake koya musu abin da suke halaka a ciki. Wa idza qaddara lana al-julus, idan ma Allah kaddaro mana zama, wa duna baramijin madarusa, ba wata manufa a zama da sauri. Wa rubbama gabat ahdafu tarbiyati, manufan tarbiya na bata, aw adamina alwasila, ko rashin hanya almunasiba wacce ta dace. Ina koyar da tarbiyya, to amma irin yadda yake gabatar da abun da yake gabatarwa bai dace ba, shi ba bai koya daga tushe ba. Walau annal murabbi aw murabbiya, inda a sai mai tarbiyya uba ko mata, fi kulli jilsa, a kowanne zama ka zauna da ɗanka, allibuhu adaban, ka zuba abun da yawa, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, ka dinga kaza, ka dinga kaza. Wannan kalo da masa ko ɗaya ba zai riƙe ba. Aikata masa abu da ai ka dubi manzon Allah wancan kalma da ya faɗa masa, ihfazillah ya faska, ihfazillah tajidhu tujahaka. Gashi gashi kalmomi masu sauƙi, larabci ake, balarabe ne, nan take ya haddace abunsa, ya amfana da shi, yana amfanar da mutane da shi. Adab tarbiyya abu guda ɗaya ko menene, ko misali a ce ka zuba ka dangare ruwa, kaga irin wannan dabba, Allah sarki, kaga ina son ruwa, kaga ya gudu, kaga ina son ruwa, ya za a bashi ruwa, a dinga yarfa ruwan, ai dubaran da za a yi zai isha ce, kaga mun samu lafiya. Gobe ba zai ga kadangare bai ɗauko kara ya raba ya raba ya kwaɗo shi. Mage tana son ruwa, ka san yadda aka yi ka ba ta ce Allah sarki, kaga mun samu lada. Adab min al'adabi, ko dai wani abu da ya kama da haka, tunda kowanne da irin abin da zai sadu da shi. Duk inda aka akwai yadda za a koya masa wannan adabi, yadda ake zama da dabba. Ko kana zaune tare da shi, ga wani dattijan angon ku can da ka ce gudu karɓi kayan, maza kai masa gida ka gudu ka dawo. Shikenan ya karɓa da gudu ya kai gida, kafin nan kafin ku gama gaisa da shi ya kai masa gida ya dawo. Ana ce masa ango kaza, ce amma ya maza ce baba na zai duke mamata ta hana ni, amma wannan kaga bai nuna ba, ya ce a shi ne baya so, ba baban shi ba ne ba, ba maman shi ba ne ba, shi ne baya so. Ya biyo nan ba shi jis, duk yaro na son jis, amma wannan ya kisha ce ayya baya sha, ai soko ne baya sha, ko ka ba shi ka wahala. A kai masa gida, to ko an kai shi gida haka zai lalace. Saboda kanan abu shi haka. Dan aka ce matar ka ta yi wannan aiki, ai ka more mata, ka aure mai addini. Hatta iya koya wa ɗanka bai shan jus a anguwa, balle ya karɓi lemo ya sha, da an ka sha shi ko shi baya ci, haka yake. Ai haka yake a tarbiyya, haka aka koya masa. Hila za ka yi wa hafizuhu aya, ko kuma to ba haka ba, ko aya da munasaba ya danganta yanayin da kuka samu kanku a ciki.
Ka koya masa aya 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 ɗaya, inda ka shekara 10 da yaro wajen aya nawa? Kullum 360 ko? Duk shekara 360 sau 10. Ai kun ji wa Ƙur'ani, kuma zai hadda mai kyau. Kullum aya ɗaya, kullum aya ɗaya. Ballantana a ce maka ka je ka auro mahaddaciya. Wannan mai aya ɗaya wace irin hadda zai? Zai yi hadda lafiyayya. Allahumma illa bayan haddan ka sai masa waya. To fa zai zubar da ita cikin waya. Sayo min MP, to ake so a ɗauki naka karatu. Ba wancan za ka yi ba, ka yi naka mu ɗauka. Mu ma mu dinga ba mutane. Kai ma ka samu lada, ni ma baban kan samu lada. Au nabbahuhu, ko su faɗakar da shi ila khata'in, kuskure ɗaya za ka gyara masa kila. Au allimuhu ma yajhalu, ko ku koya masa abin da ya jahilta. Bi usulubin munasabin, da usulubi wanda ya dace. Wa bi qalilin min alwaqti, da ɗan lokaci kankani, litushakkila min zalika, don ya tara masa bana rasidun nafi'un, tari mai amfani, li hadha tifli, yad'uhu li makarimi wa yahfazuhu an min al-mazaliki bi idhnillah. Wa idha kana hadha min akhta'ina fil buyuti, to idan kurakuran mu a cikin gidaje kenan, fa khata'ul madrasa, to malamin makaranta, al'amru ilaykum. Kurakuran makaranta, malaman makaranta kuna da aiki. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsoro muku amana. Ba amanan koyar da karatu ba zalla, amanan koyar da tarbiyya. Ga karatu ga tarbiyya. Me ya tarbiyya? Aikin da abin da suke karantawa. Ma'a tifli innama yakunu hina turakkazu ala talqinihi, lokacin da ake lakkana masa al-ma'lumati tahfizan su haddace, wa tuqallalu min mumarasatihi lima hafiza sulukan amaliyan, ya zama abin da ya karanta kuma ba aiki da shi, yana hadda sama da abin da ke aiki da shi. Ya kamata haddan ta zama daidai da irin abin da ake aiki da shi. Abin da duk ya haddace gaishe aikace. Ka koya masa bismillahi aw menene, Allahumma inna a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Aw me ake faɗi ma za a shiga bayi? Ko ya shiga ya dawo da baya, bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Da wace kafa ka shiga? Na manta. To dawo. Da hagu ne ko da dama? Da dama. A'a, da hagu ne. Shikenan ya gyara, ya riƙe ya yi wa malam ma gyara. Ballan sana wata rana ga ka shiga da dama. Malam, malam, kai kuskure, ka shiga da dama. A'a, subhanallah, astaghfirullah, Allah ka gafarta min, ka dawo ka sa hagu. To ba sai ya yi wa wasu haka, sai wa babansa haka. To in yi wannan ba abin kai koyi fushi da shi ne ba, sai ga kai ɗan yaro fele ya bara kunya. Mai kunya ne. Haka abun yake, ba hankali, irin hankalinsa kenan. Yace ma kai kuskure. Za ka ci abinci, ya ce baba baya bismillah ba, haka yake cin abincinsa. Kuma an ce a makaranta mutum ba zai ci abinci ba, in mutum ya ce bai yi bismillah ba, ya ci abinci da shedan. Kenan baba ya ci abinci da shedan. In yana tsoron ka, ya ce mama ki ce masa ya dinga bismillah. To an ce in gaya maka dinga bismillah. Ba za ka bismillah in zan yi na gaya maka. Gobe ka gan shi ga na kan ce to Bismillahir rahmanir rahim. Yayi. Ni ma na bi malamin ku. Abun da ya faɗi Bismillahir rahmanir rahim. Yayi haka ci abincinka. To ana nan za ga ana gasa, wa ya gano, kani ya gano, kanwa ta gano, ya ta ɗauko, wane ne ta ɗauko, ya zama ana tsare irin wannan yadda ake koyar da azkaru, ya zama ana aiki da azkarun nan haka. Yadda ake koyar da tilawa alqur'ani, to sai a koya musu qiyamul laili da alqur'ani. Qiyamul laili da alqur'ani. Za ka zama daga cikin mutanen nan kullum sai sun yi sauka. In ka girma ina fata ka zama haka. Shi insha Allah, in Allah ya yarda.
Shi kenan, ci gaba. Na tara ka da shi na kiyamun laili, kuma kai kasan usulobin da zaka bi su riƙe abun ila masha Allah. Na'am.
Matsalar da muke samu da makaranta da dama, in ka je ka same su da karantarwa da su ba ka'ida karantarwa aka ɗauke su ba. To shin idan sun tsayu akan lallai su karantarwa ne ba tarbiyya ba ne, Allah ba zai tambaye su kenan akan tarbiyyar da su ba?
Abun ya yi yawa. Shin yanzu a makarantar ku ai ba su haka ba, ina ka'idan? A fom akwai? Ba ni jin akwai wata makaranta mai fom za mu koya wa ‘ya'yanku karatu amma ban da sallah, ban da tarbiyya. Ai sallah ala rasiha. Babu wannan fom ɗin. Ba makarantar da za ta rubuta fom ɗinta ba za ta koyar da sallah ba. Ba makarantar da za ta rubuta ba za ta koyar da tarbiyya ba. Illa kawai rashin mutunci na malaman. Saboda kana kuma wannan inda iyaye duk haka suke, malam da an gyara, tunda ba ɗalibai suke nema ba. Wa za ka musu ɗalibai? Ga inda ake koyar da tarbiyya, ga wanda ake koyar da sallah, ga inda ake koyar da kaza, duk can mutum zai kai 'ya'yansa. Kafin ma mutum ya ce ka da su hatta shiga ɗan makarantar da ba sa shiga da su dace, bai kamata mutum ke ɗan sauran ba. Malami na riƙe da ƙaton waya kaza. Ai wannan ko boko suna hana riƙon manyan wayoyi, balle islamiyya. Ba ma manya ba, ƙanana ƙananan wayoyi. Ko ni na cewa wata rana suna mitin a makarantar boko, ainihin iyaye a matsayin iyayen yara, sai ake kawo cewar eh, bai kamata a dinga ba wa ya'ya manya-manyan wayoyi ba. Wata ta miƙe wando ta sa ce na me za a ba su waya? Ai gaba ɗaya hana musu waya. Wando ta sa ba jeans ta sa, ta ce ina a hana su waya gaba ɗaya. Ba ta ga dalilin da za a ba wa yaro waya ba, mai zai daita sai mu don masifan wannan waya mala ta fiye islamiyya. A boko suna sarrafa ta sosai, malaman makaranta ba wanda ke da wayan yi zuwa ya wayan shi. In ba shugaban wurin ba, mai harka da iyaye, mai harka da jama'a, mai harka da kaza, wanda ke amfani da waya daban yake. Amma kowane malamin yana riƙe da waya. Eh, yana tsaye a gaban ka ya dinga sosa. In ta buga ya sosa. In ta buga ya sosa. Don kana tsaye ne kuma ka hana musu. In ina koma gefe ce ka yi haƙuri muna gaban malam. Rashin mutunci ai bai da yawa. Ina akwai wata wace ana sha gaya ta matsa sai a dinga sallar la'asar. Ba ‘ya'yanta tunda ana zuwa ‘ya'yanta zan ce. Ta shirya yadda za a yi kaza, malam wani kana wuri kaza, malam wani ta ce haka suka fito suka ce mata mu baki ɗauke mu mu koya musu sallah ba, karatu ka ce mu koya musu. Ko mu ba za mu aiki ba sai dai za a ba mu allowances. Har kafirai suna koyar da alwala, kafirai makarantar kafirai suna neman jama'a suna koyar da alwala. Sai ga an nemo wata kafira ce mai koyar da alwala. Ta zo ta ɗebo ruwa ta jera musu lokacin alwala in yayi ta bi kowanne yaro ta ga ta wanke masa fiska da hannu da ƙafa. Sai dai a ce haka ko ba maganar alwala ba. A ita ma ta koya. Da me ake zuwa za ta zauna ta koya wanke hannu, ba shi ne wanke baki ba. Daga nan a shaƙa ruwa a face, sai a wanke fiskar, sai a zo a wanke hannu, sai a shafa haka, sai a wanke ƙafa, a cuccuɗa a tabbatar da ya shiga. Ni ma na iya. Ita za a ɗauka ko wurin ɗaukan aiki sai ga an ɗauki kafira na koyar da alwala ba ɗauki musulman ba. Tunda ka koyar da alwala malalaci ba zai koyar da alwala ba. Balle yara ƙanana. Sai wanda ke tsayayye wanda ina gittuwa yaran za su eh akwai mana a kansu. To haka. Wannan dole ku zauna da iyayen yaran nan ku yi wata abin nan ɗinta. In ta ɓaci ta ɓaci to in akwai wani wuri ka kwashe a yanka kamar yadda su can. Amma ka bincika tukuna. Fa yazallu at-tiflu yaro zai ci gaba da zama ya hafizu zihniyan yana hadda amma a ƙwaƙwalwa. Wa yumarisu sulukiyan gaira ma hafiza. Yanzu wannan yaro ne ba a gaya masa ba islamiyya ƙarya haram ne. Gashi nan muna ana karanta musu ahli wal kadhibu haramun. Ƙarya haramu ne amma babu shi a aikace. Malaman nan sun kasa koya wa yara munin ƙarya idda su ne sace ta. Sun kasa.
Ko kuma a'a, ga yaran a koya musu tsare ido. Kaga wannan aikace ne. Me wa nazaru ila al-muslimi ko bi nazarati tuzi. Yaya matsalan ido? A tsare idan zaka buga misalai ga sunan, za su baka misalai da kansu. Tsare kunne daga ainihin abin nan, zaka ba su misali, za su kawo maka ninki. Da tsare harshe, kana ba su misali ɗaya, za su kawo maka misalai da yawa. To ko da ɗaya aka samu, ka samu ka kumbura shi, ka faɗaɗa shi. Kada in an ce kumburawa ka ɗauka ƙarya za a yi. A'a, ba ƙarya a ciki. Tunda azabar da za a mutum wurin harshe da menene, ka fara ɗauko hadisan. Fa hal yakubbu nasu ala wujuhihim aw ala ma illa hasaida alsinatahum. Ka suna musu da yadda ake faɗowa ta fiskar. Wannan duka sakamakon ƙarya ne. Ka ɗauko ran nan ƙarya kaɗai za a yi. Ma'ana karatunta, kada juya min magana. A ɗauko wannan ka buga misalin da an samu menene khutaba wa ummati ana yanke musu harshe. Me wa Allah ƙarya kenan. Ka ɗauko ka tattaro a ƙaryan za a ƙare ran nan. Wal kadhibu, mutum ɗaya na yi ce ya lana wance ta yi ƙarya yau. Me ta ce? Ga abun da ta ce ko ba haka aka yi ba. A gidanmu ba haka aka yi ba. Ga inda aka tura mu, muka je wuri kaza ba mu biya ba. Ita ko da ta je gida ta ce ba mu je ba. Saboda haka nan malam ta yi ƙarya kenan, za a yanke harshen ta gobe kiyama. Kenan in an tashi haka za a kwaɗo ta daga sama ta zo ta fiska, ko irin ɗan ramin nan mutum ya faɗo ta ƙasa ta fiska. Ai Allah ya sauƙaƙe kan shi yadda zai zama. Yaran nan yana shiga cikin jikinsu, to ƙaryan nan za a samu ta rabu. Amma yana makaranta yana ƙarya ko a jikinsa, kai sai ice maka wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ina gaya maka gaskiya ga yadda kai. Wallahi tallahi ne gaskiyar. Ba wai a wance wai ka san ko meye gaskiya ko ka san meye ƙarya tukuna. Ka faɗi abin da ba haka yake ba shine ƙarya. Kaga malamai suna da gudunmuwa da za su bayar a nan. Za ka ga yaran nan suna koma gida, ko maman su ta yi ƙarya, ce mama fa ta yi ƙarya, baba fa ya yi ƙarya, tunda ya faɗi abin da ba haka ba. Ka ce wa misalin kana gida wanda ce ka je ka ce na sallama da baba, sai je ka ce ba na nan, zai tsaye turus. Baban ce baya Kano, ce baba na yi fa ƙarya kenan. Kakka zazzage shi, kai yaron banza na ce maka ka ce kaza. To in na ji labari ka ce a'a, ka ce gaskiya ka kai ƙarya. In dai wannan ne zai sa kila har karatunsa ya kai haka ma, ka tashi ka fita ka je ka samu wancan shi fi alheri, tunda ba wata waskiya da za ka yi. In ka ce za ka waske, kana koya masa ɓarna ne, shi ma ya dinga waskewa. Wancan karatun yana da maganinsa? Ba maganinsa. Allah ya taimake ka da ya, Allah ya taimake ka da ɗa, kuma Allah ya taimake ka da malamai na makaranta. Kuna da makaranta, don haka sai ku taru ku ƙarfafa wannan abu maimakon a rushe. Tunda in ana yin abu ya kamata a nuna muna jin daɗin kaza da kuke, ga sakamakon ɗana abin da ya yi. Kai karan kanka mai koyarwa za ka ji kaman ka tashi sama. Gobe in ka shiga cikin su ka fara tura kaman ka tashi saman kana koyar da wata matsalar, tunda har ana ji, har ana menene. Ba wai rusa aikinsa ba, ya san cewar aikin da yake akwai lada. Kamar yadda nakan ce akwai lada in ka samu har aka iya, ni gani nake kaman ka samu lada har an fara yin sa a aikace. Wa rubbama hafisa fi sufufi ula, yakan yi hadda a sahun farko, ma'ana azuzuwan farko, ainihin ma lam yumaris, wanda bai san shi ba, bai aiki da shi, illa fi sufufi al-akhira, in an yi sa'a ma kenan fi al-marhalati al-ibtida'iyya. Wa bi hadhihi al-tariqa at-talqiniyya, na hanyar laƙanawa al-mujarrada, kawai a dinga koyar da karatu zalla, karatu rau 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 ɗau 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 ɗau, amma ba aiki. Tadi'u aw tad'ufu al-qima at-tarbawiyya lit-ta'lim wa yatarakkazu al-hadafu akthar ala an-najahi. Sannan a duba wajen misali a ce yan sace-sacen nan, ɗan ƙaramin abu za a sata, amma ko abinci aka sata, a ɗauki matakin da za a wayi gari yaro ya ƙyamaci sata.
Ya ƙi sata, a ɗauko ka taro ka taro ka kumbura shi ka faɗaɗa shi. Na ce masa kumburi fa ba fa ƙarya ake yi ba, gaskiya ake faɗi. Illa dai ba kamar yadda aka faɗi tsoron kalmar wasariqatu haramun ba wannan ba. A bunƙasa abun, a haɓaka shi, a faɗo azabar da take ciki. La'alla kai ma sai ka ga kana tunanin yadda kai wa mata ne wa'azi irin wannan kai ƙarya zai baka. Za ka yi ma kai yaran nan su ce ni makaryacin ko da irin wannan yau su gano malam yayi ƙarya. Ai abubuwa ba. Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu ikon wannan tarbiyya, dole mu ne kuma dole mu tsaya a kai, kuma in muka duba yaran nan fa ba fa tarbiyyar nan. Allahu muwaffiq. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وألوهيته. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإسلام، ومن أخطائنا في التربية وعلاج المشكلات الأطفال أننا ننظر إليهم أحيانا على أنهم كبار ويدركون الخطأ ولكنهم يقصدون العناد، وبالتالي نحتد في النقاش معهم ونشتد في ضربهم. وليس كل مخالفة للوالدين أو خروج عن الأعراف السائدة في المجتمع من قبل الأطفال عنوان شر ورمز شقاوة، بل قد تكون في علائم النجابة مستقبلا. وفي نوادر الترمذي: عرام الصبي نجابة، أي شدته وشراسته. وفي رواية: عرامة الصبي في صغره زيادة في عقله وكبره. ومن أخطائنا الاستعانة بنوع الرفيق لهم في مرحلة الطفولة، فقد يرافقون من يبدأ الطفل خطوات الانحراف الأولى برفقتهم، وقد نجهل أن هذا الرفيق يهدم ما نبني أو يبني ما نهدم. ومن أخطائنا ضعف همتنا في تربية أطفالنا على النماذج العالية للأطفال، أو عدم قدرتنا على مواصلة التربية حتى يكون رجالا. ومما يشهد الهم أن نتصور أن هذا الطفل الضعيف اليوم قد يكون من أفذاذ الرجال غدا، أو تكون هذه البنية المسكينة اليوم من خيار النساء غدا. ولا تأسف على جهد بذلته، ولا تحقرن طفلا لا لطفولته. وإذا قرأت في سيرة العظماء فتيقن أنهم مروا بمراحل الطفولة حتما، ولكن طفولة العظماء والعناية بهم تنتج بأن الله بإذن الله رجالا أو نساء عظماء. ويحدثنا الإمام الشافعي رحمه الله عن طفولته ويقول: حفظت القرآن وأنا ابن 7 سنين، وحفظت الموطأ وأنا ابن 10. السيوطي، طبقات الحفاظ. ونقل الغزالي قول سهل بن عبد الله التستري عن نفسه وقال: فمضيت إلى الكتاب وتعلمت القرآن وحفظته وأنا ابن 6 سنين أو 7 سنين. وأين الأمهات من أم أنس بن مالك رضي الله عنه، والتي ما فتئت أمه تعلمه فتربيه حتى دفعته وهو صغير للنبي صلى الله عليه وسلم لتكمل على يديه صلى الله عليه وسلم تربيته ويحسن تعليمه. بل أين الأمهات من تلك المرأة التي دفعت إلى ابنها يوم عهد السيف ولم يطق حمله، فشدته على ساعده بنسعه، ثم أتت به النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، هذا ولي يقاتل على عندك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أي بني احمل ها هنا، أي بني احمل ها هنا. فأصابته جراحة فصدع، فأتي به النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أي بني، لعلك جزعت. قال: لا يا رسول الله. أخرجه ابن أبي شيبة عن الشعبي في كنز العمال. A gurguje, bayan salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ‘yan uwa musulmai, min akhta'ina, daga kurakuranmu a babin tarbiyya, wa ilajil mushkilati, da magance matsaloli ga ‘ya'yayenmu, annana nanzuru ilaihim, mukan kalli ‘ya'yan nan wani lokaci, ala annahum kibar. Idan ya aikata laifi sai mu ɗauka ba zai tuba ba, mukan yi gaggawa. Yudrikuna al-akhta, suna gane kurakurai, walakinnahum yaqsuduna al-inada. Mu ɗauke su haka, manya ne, sun sani, sun kibe ne, bai kamata mu yi musu haka ba. Sun gane wannan abu kuskure ne, gashi nan sun kibi, don haka sun kangare ne. Kaga sakamakon sun sani sun ki sani, me zai biyo baya? Bittali na taddu fil naqashi ma'ahum, mukan tsananta mu yi faɗa wajen munakasha tare da su, tunda sun girma, sun sani, sun gire. Wa nashtaddu fi darbihim, mu tsananta dukansu. Wannan ba ita ce mafita ba. Walaysa kullu mukhalafatin lil walidayn, ba duk saba wa iyaye ba, aw khurujun anil a'raf, fita daga al'adan al'umma, fil mujtama'i min qibali al atfali unwanu sharri, ba alama ne wannan da ba zai gyaru ba. Shi a gane ko da ma'anan magana ba wai duk a misalin a ce yara sun mutum kalli ɗansa, ai ya girma, ai yanzu ba zai gyaru ba. Yana sani kuskure da gangan yake abin da ke aikatawa. Idan mutum ya tashi yi mu'amala da shi shadida, ƙarshe yi masa dukan kawo ka. Ba duk saɓawa ba za ta gyaru ba ne ba, ana nan ana gyara ta. Wai jiya ne muna tsaye ba fa a mota ne haka, wannan ya zo ya ce min ya sun yi aron kama da wani yaro ko menene, aka ce su suka ɗauka yanzu suna da wani asubobi, wai in sun yi faɗa su fasa ma ido, sai su bubbuge idon. Yanzu daga nan har cikin tudu wanda haka suke yanzu yayi. Yanzu kaga yaro jini a fuskarsa, sai yaron a gefe yake cewa, mu ma fa mun girma za mu bari. Shi ba su san da shi ba, yana gefe. Ya ce in mun girma fa duk abin da muke da shi gidan za mu bari. In sun girma wai za su bari. To kaga ai kaman wani sako ne yake badawa, Allah ya matse bakin yana faɗin sa. Ai an ce kakkai kakka kuskura ka shiga hawa, in ya leƙa ba baban shi ba sai aikata, in ya duba ba malamin sa sai aikata. To kada a ɗauka ba zai gyaru ba, wannan yaro masharranci ne, wannan yaro kaza ne, ka ɗauki haka. Bal kad takunu alaima ainihin annajaba, kusan alama ne na gwarzantaka. Wanda kullum gwarzo za ka same shi a farko farko, za ka same shi ɗan ganganci, ɗan ganganci za ka same shi a farko. Ba yasa ana cewa a tarbiyya in ka ji ɗanka gwarzon cikinsa sai ya ce to sun ga kadangare, da na yi magana ba a kashe kadangare, ko misalin sun ga maciji, shi ce to tare ta nan, kai kuma gabi ta nan, kai kuma tsaya mana nan, kai kuma je ka zauna wurin kayan mu, ni bari in hau zunguro shi. To wannan shine gwarzon cikinsu. Kaga shi ke raba aiki, kai tare nan, kai tare nan, kai ɗauki wannan, kai ɗauki wannan, kai kuma zauna mana wurin kayan mu. Shi kuma shi ne oga, zai je jangolo bala'i.
In yi sa'a ya gama da shi a can kafin kowa ya taɓa, an ko ba haka ba jihon kushi. To wannan shine namiji. Amma wanda yake tsaya gefe na ce, to ni kuma ina zan tsaya? To sai an yi asarar haihuwa. In ka da yara na raba, ana raba irin wannan abun, kana gefe za ka gano ya bar da cikinsu. To ni kuma ba ke to kai ka zama ɗan kallo. In sai abin nan to haka. Amma kaga mayan cikin su mai cewa ko tsaya ɗin nan tare nan ɗan gaza nan bi nan, jaraba ce ta shiga wuri, shi zai shiga jejin bulota ta yi waje. Wannan shi ne ɗan. To irin wannan gangaci ba ka ce masa gagararre, ba a ce masa halakakke, ba a ce masa ɗan ganganci, to sai a matsa da tarbiyya. Idan wannan ya gyaru zai amfani. Zai amfani. Alama ce ta gwarzantaka. Alama ce ta gwarzantaka, sai ta haɗa da ganganci, sai ta haɗa da ɓanna. Ba ka ce ba zai gyaru ba, ga bai jin tsoron kowa. To ba a ce ba zai gyaru ba, sai a ci gaba da ƙoƙari wajen inda za a cusa masa makarimar akhlaqi har a samu a ciwo kansa. Idan wannan ya gyaru, ai al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. To saboda kana hatta ya zo a hadisi nawadir Tirmidhi, ya ce aramu sabiyyu najabat. Me za a kira shi? Ganganci na ainihin abin nan, taurin kai. Wurin nan fa akwai maciji, ka ku shiga wurin nan, so kuma su gara mai su kama haka, an sun ganka su gudu. In ka wuce su ci gaba da haka ba sai sun haƙo shi. Wannan alama ce ta barzantaka, najaba ce. Wa fi riwaya aramatu sabiyyu fi sigarihi ziyadatun fi aqalihi. Wannan gangancin da menene yana ƙara masa hankali, amma fa sai ai da gaske da tarbiyya. Amma wannan akwai alama zai zama wani abu. Wa min akhta'ina al-istih wanne kenan? Oh, bugu da ƙari kenan. Eh, na hataddu na farko, na biyu kuma akwai na shtaddu a gaba, ko can na shtaddu na gaba. Na farko bittali na hataddu min al-hidda. Wa min akhta'ina al-istihanatu bi naw'ir rafiqi. Mukan yi sakaci da abokai, abokan yaya. Mala abokan na haɗari ne mai muni, sai an yi da gaske akan abokai, akan ƙawaye, akan ƙawaye. Yanzu ƙawa ce ke koyar da ƙawa kallon fina-finai, sai ta ɗauko ta ɗauko ta nuna a aji, za ga ana kallon da wannan abin. Lokaci guda babu waya a gidanka, baka koya wa 'ya'yanka waya ba, a wayi gari ana hira a anguwa ana ita tafi kowa sanin kan waya saboda abokai. Saboda haka nan sakaci da binau'in rafiqi lahum ko rafiqa fi marhalati tuhula, faqad yurafaquna man yabda'u at-tiflu, wanda tiflu ɗin nan zai fara khatawatil inhirafil ula bi rufqatihi. Farkon abokai ne za su fara nuna masa farkon lalacewan farko. Wa qad najhalu, mu ba mu sani ba a gida, malamai ba su sani ba, irin wannan mugu ko irin wannan muguwa sai ka same ta shuru. Anna hadha rafiqa yahdimu ma nabani, yana rusa abun da muke ginawa, aw yabani ma nahdimu. Kaga ina rusa to ya ka samu ko da mugun malami aka samu a haka yayi laɓe shige cikin malaman sunna, sai a samu kun je kun ɗauko malami, kun saba da ƴaƴanku, kowace ta sa hijabinta, tana tinƙaho da hijabi, tana tinƙaho da niƙabi. Sai malamin da ya koma gefe, hijabin niƙabin nan fa ba dole ba ne, wannan fa ba dole ne ba, ana sawa ne kawai. To in kana hira da su, in kana hira da su za ka iya ganowa, kuma ana ganowa ta hanyar iyaye. Tunda ‘ya'ya in ba su iya magana a makaranta saboda suna tsoron duka, sai ta samu baban da sai ta ce masa, baba, malam wanda kai ce hijabi nan ba dole ne ba, niqabi nan ba dole ne ba. To kaga nan amana nan ne ake ce amana ilmiya. Sai a je a samu shugaban makarantar a faɗa masa, ce amma malam ka bi a hankali, magana yaro ba za mu ɗauke ta ba, amma malam wani na ce musu kaza. Shi ai wancan ma na wuri na wuri, Wancan ma na wurin. Shi kenan sai ka ji maganan wannan ya sani, wannan ya sani, ka gana ba zai zama ƙarya ba. Idan kun so abin da za ku yi a nan kawai salon alun, wannan mutum ba zai gyaru ba. Kamar munafiki ne, bai gyaru ba. Sai ku zare shi kawai. Cewa ne kana ƙoƙari na baƙin cikin yanzu abin nan hali ne ya kama a makarantar, ba za mu iya tafiya tare da kai ba. Saboda ga kaza, saboda ga kaza, saboda ga kaza, ka yi haƙuri, kila ma ga kuɗin wata 2. Ko kuma ga kuɗin watan ana cikin rabin watan ko daidai da kwana da ka ƙara masa. Kenan sai a sallame shi. A gaya wa wanda ya dace a gaya masa saboda su daɗa sa ido. Su daɗa sa ido. Yaro ne fa kwanan da muka samu ya je Nijar ya dawo, ya je ya gama Nijar ya dawo, ya shigo cikin aji yana cewa mata da yana cewa ɗalibai, ai ba dole ne ba sai ka je makaranta, ka samu waya kawai ta ishe ka. Wannan yawon banzan da kake na littattafai, manya-manyan littattafai, aikin banza ne. Maza ai sai ka shiru ba sharhi wannan magana. To irinsa ne in ka kore shi sai a ce ka kore mutum. Ya tara yara yana ta ce musu cewa wannan yanzu idan kana da waya ka sa kaza ka sa kaza, duk wani littafi za ka gan shi ka karanta. Ba dole sai ka je makarantar zaure ka yi karatu ba. Komai za ka iya karanta shi, za ka yi digirin ka na ɗaya, na biyu, na uku, ka zama babban malami ba sai ka je makaranta ba. Ce subhanallah. Kwanan nan ya bar zuwa makarantar shi ya je Nijar. Ya je Nijar ya zama malami, ga abin da ke koyarwa ɗalibai. Ba sai ka je makaranta ba. Wanda a taƙaice saboda maganan kada a ɗauka eh gaskiya ne, ba gaskiya ne ba. Kiristocin duniya suna son su san sirrin musulunci, ina nan a al'ajaniha. In kana son ka ga wurin ɗin sun gama suka ce sun tura masu ɗaliban su jami'ar Azhar. Na irin su ABU, irin su BUK, irin manyan jami'o'in nan na duniya duk ba inda ba su ba su ɗalibai. Su suka dawo suka ce kai jama'a, a gaskiyar maganar nan ba mu san komai addinin musulunci ba. Duk abin da muka koya holoko ne, syllabus ne, madarar addini na kwanci da gida. A dole lokacin nan suka ce to yanzu ya za a yi, shine suka tura ɗalibai karatun zaure. Ko Saudi ana karatu, duk duniya da ka sani na ƙasashen musulmai ana nan a zaure ne karatu yake. Malaman da kake ji a Najeriya suna juyawa yadda suka ga dama, dole a zuba musu ido, a zaure suka yi karatu. Su Sheikh Abubakar Mahmud, su Sheikh Ismail Idris, su Sheikh Jafar, ni abokina ne na gud da gud. In ka ga yadda yake karatu mana ko kafin ya je Madina mana, in ka gan shi da safe ba kwa ya haɗa ido shi ke dai ka ga ya shi ya yi haka saboda bala'in nazari da karatu sai je Madina. Iyakaci ya je ya goge, ya ga mutanen duniya, ya yi aron gama da mutanen duniya, ya dawo bakinsa ya goge ina magana ya amma duk karatunsa ne da yi. Da sai ga yaro na ce ya je Nijar. Wannan littafai duk da kuke kayan banza ba amfani. Ka samu laptop ɗinka, ka karanta kaza, ka karanta kaza. Oh, haka ne abin da ka je ka karanta kenan. To ba nan makaranta ba, sai ka je can wani wuri ka koya. Mu har gobe muna nan a wannan karatun ɗin, kuma wannan karatu shi ne karatu. To ka duba kiristoci ma ga abin da koya, amma shi waye koya masa wannan, waye koya masa wannan, waye koya masa wannan, shi ya san aka koya masa inda ya koyo. Saboda haka nan to kaga irin wannan dole ne ido na nan, kunne na nan, yaran na akwai masu albarka, wasu ba su iya gayawa abun nan, su gayawa shugaban makaranta ba su iya ba saboda kunya. Allah ya musu kunya, ƴaƴan masu kunya ne, amma za ka ji ya ƙi saba ba. Ga fa wani malami abin da ke koyarwa, ga fa wani malami abin da yake ce mana. To ba za a yi hujja da su ba a ce wance ta ce kaza, a'a na me? Shi kenan za a bi a hankali, a bi a hankali, da nan ma za a ji ga wance mata ji, wance mata ji, wani ma ya ji, ya yi aji a kaza ba ga abin da ya ce. Wanda da so samun ne a ce mana muna da dama, muna da wadata, dole ne duk wani aji da ka sani a yi masa wayar da kyamara, Kana zaune a gindin kyamara. Aji kaza ga abin da ke ce ana hurawa wannan aji kaza za ka yi. Aji kaza da zuwa kai ka san wannan ba wasa. Aji kaza ka san wannan babu wasa. Ka san wancan ba wasa. Ka san wannan dai kana shakkarsa. In kana shakkarsa kana tuhumtarsa sai ka bi shi ka bi shi ka bi shi har ka tabbatar da abin da yake gaskiya ne. Wannan shine amana. To amma talauci na gogon mu. Talauci shi ma yana taimakawa. Amma Allah zai taimake mu. Tunda tun farko ba a wannan kyamarar aka samu irin wannan karatun ba. Kaga wannan ai ba kyamarar ce ta nuna mun ba. Allah ne ya tona mai shi haka. Da wancan mai niƙabin shi ma na same shi haka. Sai dai shi ban ɗauki mataki a kansa ba. Atafalina ala namazij al-aliya lil atfali. Aw adamu mai qudratina ala muwasalati tarbiyati hatta yakunu rijalan. Wannan shi ma mu ce ba mu samu dama ba. Kurakuranmu ainihin rauni. Za mu fara yau, za mu fara gobe, mu kasa. Ainihin muna cewa to in sun girma. Wa mimma shahadul himam, daga cikin abun da ke ƙarfafa himma, an na tasawwara anna hadha tiflu, yaron nan fa da kake gani yau ad-da'ifi al-yawma qad yakunu min afdhal rijali gadan. Da kanka za ka ɗauki komai ka miƙa masa, je kai mana kaza, je kai mana kaza. Wannan ba bakon abu ne ba, haka dama aka sani. Yanzu ka dubi mai risala, malaminsa Abu Maharas, ai ya duba yara sun masa yawa, menene sun masa yawa, sai ce kai zo mana, je ka kalli, je ka rubuta mana wani abu a taƙaice wanda za mu dinga koyar da yaran nan kafin su gama makarantar allo sun gama. Sai ce kai malam zan iya, ce ba komai za ka iya. Yace to shi kenan, tun da malami na ya sani ya zan yi. Ya shiga ciki shi ne dunkule wannan risalar. Ga ta nan yanzu tana fin ƙarfin manyan masu da ake kwashewa da ita. Amma yaro ya rubuta ta ɗan shekara 17. 17 yi ta. Kuma malaminsa ya sa shi. Kaga bai koma gefe bai na ce malami na jahili. Kaga abin da yake karanta ni na rubuta masa yake karantar da shi. Baka taɓa ji ba a wani wuri ya ce ainihin malami na jahili ne, karatun da yake ni nake koya masa. Ya koyi wani mutum da ya zaza shi yaron ne ke faɗi da kansa, ai malam wane idan ya yi huɗuba sai ya bani na gyara. In ya yi huɗuba sai ya bani na gyara. To bai kake tsammani da littafi ya rubuta malami yana karantar da shi? Ka rasa inda tunanin suke tafiya. Shi ya ga yaro ya yi hankali, ya ga yaro ya zama kaza, ce to ya ka gani abin nan ɗin nan, me ka gani nan, me ka gani nan, me ka gani nan, idan ya a malam nan kaza ka mata kaza, a nan malam kaza ka, shi kenan sai koma gefe ce ni nake karantar da shi. Ai balidi ne bai da ƙwaƙwalwa, ni nake nuna masa. Aw takuna hadhihi albunayya, ko wannan ya ta kasance almuskina al-yawma min khiyari nisa'i gadan. Fala ta'sab ala jihadin bazaltahu, duk wahalar da kai kada ka dawo. Wala taqiranna tiflan li tufulatihi, kila gobe zama babban mutum. A gurguje dai idan muka tambayi tarihi, idan karata fi siyaril uzama'i fatayaqqan annahum marru bi marhalati tufula, sun yarunta kasuwa, walakin tufulatul uzama'i daban ce, ƙuruciyar manyan nan daban ne, wal inayatu bihim, tun tuji kula da yadda suka rayu na fa haifan mana bi idnillahi rijalan aw nisa'an uzama. Wa yuhaddithuna al-imam ash-shafi'i rahimahullah an tufulatihi, yana cewa ya qulu hafiztu al-qur'ana wa ana Ibnu sab'i sinin, ina dan bakwai ya haddace qur'ani shekara 7. Shafi'i wanda aka ce shi da ya buɗe littafi haka, in akwai littafi mai shafi biyu to sai dai ya rufe ɗaya, amma ba ka bai haddace su gaba ɗaya, ka zo ba zai sakwarkwace. In ya kallo haka har ƙarshe ya riƙe, in ya kallo haka har ƙarshe ya riƙe, to ina ne zai karanta da ita? Sai ya rufe ɗaya, sai karanta wannan, sannan ya rufe wannan, sai karanta wancan, sai ya yi su a jere. Mala akwai masu wannan ƙwaƙwalwa a yau.
Illa iyakaci malam duniya ta rikirkitar da su, an rikirkita su da wayoyi. Haddojin abin da suka riƙe a duniya Allah ya da shi, amma da babu wannan bidiyo, babu wannan wayoyin nan, babu wannan hanyoyin sadar da haba malam da an samu kwari. Mu ya ga a ilimi. To amma wancan ya safarfata abin shekara 7. Yanzu in ka zo kana shekara 20 ka kama hadda Qur'ani, ka riga ka balaga. Haram da halal ya hau kanka, baka san su ba. To in ka zauna kana ta haddan nan, to wa zai karanta ma halal da haram ɗin? Idan ka koma gida, ka je gida, ba za su tambaye ka hadda ba, za su ce maka ne in ka za ta faɗa a rijiya me hukunci? Ruwan zai yi sallah. Ibrahim, ka yi hadda Qur'ani ka gama, ka je gida an kewaye ka malam sanda zuwa malam sai mun zuwa, ka je ka yi musu karatu da abin da za ka ɗan yi sai tambayoyi. Allah ya gafarta malam, ka za ce ta faɗa a cikin rijiya, wannan ruwan zai yi sallah? Hai, da fa mushkila. Kada ita wancan babban malami ce ba ta da marfi ne rijiyar. Shi ce Allah ya gafarta malam ba ta da marfi. To ku je ku yi mata marfi. Shaka da aka ce Allah ya gafarta malam amsan ba mu ji ba yadda za a yi da ruwan ba. Dubaran da ya ce kai ban sani ba. Shekarar ka 10 kana can da ka sani ba, don yi amfani bari mu je mu tambayi wani. Kila ba bai je makarantar ba shi sai ce maka to ainihin ku dubo askari. An ce idan ka za ta faɗa ko dabba mai rai ya faɗa a kwalfe ko ai kaza ko ai kaza. Ka ku dole ne ka haɗa ka tsaya ka san addinin tukuna. A yanzu jama'a ka ba abin da suke nema ba kenan. Tafizi duk inda ka buɗe tafizi, mu uzami yau in ka ga buɗe tafizi kuɗi ake nema malam. Ya fi ja. An fi samun ɗalibai, an fi samun kuɗi. To da haka nan da an yi haka an yi haka makaranta ba ta mutu ba, ba ta rayu ba, ce a buɗe tafizi. Yanzu za a kawo jama'a. Sannan Imamu Shafi'i ya haddace Muwatta ina ɗan shekara 10. Wannan labari bayarwa isan adadin abin da ya haddace. Mutumin da ke haddace shafi 2 a jere. An ruwaito Imamul Gazzali, wannan zai sa su yara ƙalubalen. Ku ɗin nan fa da ku fa za a yi wannan addinin, kar ku ɗauka ku ba komai ne ba. Ku tsaya ku haddace mafi yawancin annabi waɗanda ya aiki da su ƴan sha-sha ne fa. Su suka za su kai wannan aikin. Sha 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 su ne suka tsaya suka yi. Kar ku rena kanku kuma ku almajirai da Allah ya ba ku abin bayarwa ku taimaki yaran nan. Ku tsaya ku koyar da su addini. Allah ne zai biya ku. Ba za a ce ta bakin wani ɗan uwanku na zuba in ce mu ba addini aka ce mu koyar ba, mu koyar da karatu ne. Ko kada ku ce haka, kun ci amana. Ba za ku yi ba sai an biya ku. Gazzali yana cewa Sahal ibn Abdullahi at-Tustari yana ba da labarin kansa yana cewa famadaitu ila al-kitab, na tafi makarantar allo, fa ta'allamtu al-Qur'ana wa hafiztuhu wa ana Ibnu sitti sinin aw sab'i. Shi shida ko bakwai ya haddace. Shi ya kai kansa karatun makarantar allo, nan ya je ya haddace. Ka kuma yau kana can ka yi karatun allo, to me za a yi in bai karatun allo ba? Muna ji mu koma wancan abu rabi da rabi. Mutum ga kwali ya haddace amma ba zai iya a ainihin mai gidan haddatacce ne, an rantsar da shi ya haddace Qur'ani amma ba zai iya ba da tahajjudi ba da kan. Mu da mu ba mu haddace ba Qur'ani za mu ɗauko mu haddace ba, amma shi ya ce ya haddace. Alaramma wani ya ja masa, wani daga Sudan ya ja masa, wancan daga Misira ya ja masa, duk ya sha. To zo kai mana tahajjudi bana. Shikenan mu gani. Iyaye kuma suna murna, babu shakka ka haddace Qur'ani kullun dare za a ji amon a ɗakin ka. Za a ji gidan nan bakara na tashi, surorin nan na tashi, in ma baka sauka kullum ba sai ka aje izun zuna a gidan ɗin. Sai ne haddacin Qur'ani ba jabu ba. Amma ka riga ka girma abu ya ɓaci, yanzu ka koma ka shirya masu haddan kauce. Wa aina al-ummahat, ina mata?
Mata su ne masu tarbiyya, masu raya mazaje, masu tarbiyyar mazaje. Duk wani barde da kaje a duniya in ka bibe za ka fitar da uwarsa. Yani kalli Zubair bin Al-Awwam radiyallahu anhu, wanda ake ba da labari a cikin sabon manzon Allah, shine wanda ya murɗe ƙato da hannu, ƙato bayan ƙato, ƙato 100. Saboda shi in aka je faɗa ma, in ana ganin cewar a'a faɗa za a amfani da shi, ne za mu yi faɗa da makami, ki jefa wa yaro kusa da shi takobi sakko. Ina ko sakko an yi juya kawai sai dai ka je kat ya ajiye shi ƙasa. A hannu he da ya murɗe mutum 100 1. Na ga su huɗu ne masu ɗari ɗari a cikin sabon manzon Allah wanda dai na karanta. Ba mamaki akwai wasu. To in ka dubi Zubair bin dan Awa, ta training din mace ne. Abun nan ce mai take da sunan goggon Annabi Safiya, ita ce ta bashi tarbiyya. Ita ce baiwa Allah da lokacin da an fita yaƙi aka bar su a cikin gida, wani arna ya shigo daga cikin Yahudawa cikin gidajensu yana yawo yana kalle-kalle. Yan mazajen da suka rage ce ga wani arna can ba, ku tashi. Suka ce kai kato ne. Hawa Safiya ta sako tana tsaya wanda ta samu dirka malam da ta ajiye masa gaba ɗaya sai dai gobe ya mai tashi. To maman shi shi na mata kaga dafa abinci ya gagara, yi wa yara abinci a kan kari ina nema ya gagara. Kullum yara latti, yau ba lafiya, jibi kaza, gata menene, gata zazzaɓi, wane ne na makara, menene an yi kaza, kullum uzuri. Ba da hiran ku za a yi musulunci ba, kuma ba za ku iya haifan, sai dai ku haifi lalatacce rubabbe, amma ba ku iya samar da mai jarumtaka. Safiya ita ta horar da Zubair bin.